Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ‘yan uwa, muna muku barka da safiya. Kamar yadda muka sani, wannan shiri na tambaya da amsa da yake zuwa muku a wannan YouTube channel da kuma TikTok namu da Instagram da Facebook. Muna amsa tambayoyi ne abin da ya danganci binciken aure, binciken rayuwa, sana'a, mu'amaloli da kuma uwa uba fitar da sirrin ruhi. Shi sirrin ruhi ana fidda shi ne wajen ya za ka gane wani kalan aboki ne in kai alaƙa da shi ɓangaren kasuwa za ka samu ɗaukaka, ko yaron gida, ko abokin aiki, ko uban gida da dai makamancin haka. Ko kuma yaron da in ka haifa za ka sa wani kalan suna ne ya kamata ka sa ma yaro wanda idan ka sa zai samu ɗaukaka da wannan suna. Kai ma kuma Allah zai bunƙasa maka harkoki. Sannan muna sanar da ku cewa masu buƙata a tallata musu hajojinsu, kasuwancinsu ko wasu sana'ansu ko wasu sabgogi nasu, in Allah ya yarda za su iya ba mu talla, kuma za su iya tsara tallansu da kansu kawo mu ɗora musu, za kuma su iya ba mu dama mu tsara musu talla. To insha Allahu a yau a tambayan mu na farko a wannan shiri na tambaya da amsa akwai mai suna Muhammad, mai babban suna kenan, mahaifiyansa Maimuna. Ya ce menene namban sa'ansa? To namban sa'anka Malam Muhammad shine namba 5, kuma idan za ka sai namban waya da kake so ka buɗe irin su PalmPay da Opay ko wani harkoki wanda za a dinga kiraye-kiraye ana kasuwanci. In Allah ya so ya yarda, idan ka kai amfani da namban da take da biyar biyar a cikinta, in Allah ya yarda za ka samu ɗaukaka da buɗi fiye da tunani. Insha Allah a duk abin da za ka yi na harkan sadarwa. To sai na biyu shine akwai Abdulkarim, a auren Abdulkarim da Aisha. Ya ce shin akwai wato shi wannan auren ya yake? Amma ya ce an yi yawwa lalle wannan aure ya ce ba a yi ba. To Malam Abdulkarim, wannan aure zai wahala a yi wannan aure. Za ku samu matsala da yarinyar saboda ba za ta dinga girmama ka ba. Yawwa, za ku dinga samun matsala ƙarshe irin wannan ko an yi auren ma rabuwa za a yi. Amma auren akwai sirrin ruhi na ɓangaren kuɗi. Auren huɗu ne amma irin wanda akan iya samun kuɗi sosai a cikinsa, musamman in yana tafe-tafe. Saboda auren huɗun wannan mataki babban ne. Eh, akwai sirrin ruhi na kuɗi. Shi sirrin ruhi wato wani bincike ne muke wanda yake muke gane yanayin ƙarfin samun kuɗi da ɗaukaka a mu'amala ko aure ko mu'amala ko haihuwa da sauransu. To sai mai tambaya na uku, Abubakar da Sakina. Yawwa, Abubakar da Sakina, lalle ya tambaya akan wannan aure, shi ma ya ce ba a yi ba. To wannan aure na Abubakar da Sakina, shi dai yanzu Abubakar bai da isasshen kuɗi da zai yi wannan aure, kuma ba a shirya komai ba. To wannan aure lalle a yi shi, auren gidan biyan ne kuma akwai sirrin ruhi a cikinsa. Za a samu ɗaukaka da buɗi da kuɗi na fitan hankali. Kwatankwacin da shahara. Kwatankwacin auren mai suna Maimuna da Adamu kenan ko Ado. Kuma kwatankwacin auren Ibrahim da mai suna Habiba. Kwatankwacin Abubakar da mai suna Khadija. Hakanan kwatankwacin Muhammad da mai suna Safiya ko kuma Ramlat da dai sauransu suna nan akwai misalansu, kuma kwatankwacin auren Abdullahi ne da Fadima. Insha Allahu kwatankwacin su kenan wa'innan auraraki. Duk wanda ka gansu a wannan auren za ka gansu sun shahara a duk abin da za su yi. Za ka samu akwai shahara sosai a cikin wannan aure. Sannan kuma wannan auren naka shi Malam Abubakar, danginka ne za su nema su ɓata wannan aure. Yawwa, danginka shi ne za su nema su ɓata wannan aure. To sai kuma mai suna Muhammad shi ma mai suna Muhammad shi ma ya yi magana akan aurensa da Hafsat. Duk yanda ka ga auren Muhammad da Hafsat, gaskiya babu buɗi a ciki.
Babu buɗi, auren uku ne kuma babu sirrin ruhi na kuɗi a cikin wannan aure. Kuma wannan aure, auren Muhammad da Hafsat, duk yanda ka gan shi gaskiya babu buɗi, akwai hau. Kuma ko da yana samun kuɗi sai ka ga ana cikin matsala, saɓa alƙawarka, lalacewan harkoki, ɓacin abubuwa dai, duk abin da aka tunkara ba wani abu wanda za a ce ɗaukaka, babu shahara. Sannan kuma sai mai tambaya na biyar, auren Dalwu da Aƙarabu. Wannan ya yi tambaya, ina ga ya kai kwana 3, sai ina rubuta bayanan sai ya faɗo min a rai. To shi auren Dalwu da Aƙarabu, idan Aƙarabu shine namijin, to zai ɗaukaka, zai juya ta yanda yake so. Idan kuma a Dalwu ce macen, namijin Aƙarabu, to lallai za ta juya shi. Sai in dai ba ita ce za ta juya shi ba ta yanda take so, to ba za a taɓa zaman lafiya ba. Kuma ko da da musharaka ɗin da sirrin ruhin a ciki, sai ya haƙuri ta nan ɓangaren. Za ta dinga, sai dai ya zama mijinta ce, in dai kuma ba tsayayyen namiji ba ne, yawwa, wanda ya tabbatar ya fi ƙarfin komai, to shine zai samu sauƙi. To an fi son a ce Aƙarabun shine namijin, Dalwun mace, ko kuma Aƙarabun Dalwun mace, ko kuma Dalwun namiji Aƙarabun mace. To sai Umar ɗan Jamila. Yawwa, shi akwai mai suna Umar da ya ce menene burjinsa? To burjin Kasauru ne. Akwai kuma Fauziya, ita kuma ‘yar Khadija, burjin Kijadayu ce. Yawwa, to sai kuma auren, akwai wanda ya tambaya wai auren biyar, waye ya kamata ya auren biyar? To shi auren biyar kowa na iya yi, sha'iri. Shi ne ai muka kawo misalin irin su Adamu da Maimuna, da ga su nan muka kawo irin su a baya. Yawwa, su ne auren biyar ai. Su kowa ma yana iya yi. Malami, sha'iri, mawaƙi, mai harkan fim, dukka kowanne in yi zai shahara. Da duk abin da kake, in dai ka san za ka yi dafa'i. Amma fa in mutum bai da dafa'i, baya dafa'i, za a iya ɓata auren. Daga nan kuma daga auren ya ɓaci sai ga shaharar mutum ta ƙasa. Allah shi kyauta. Sannan kuma akwai wanda ya tambaya akan fassarar mafarkin goge namban waya. Ya yi mafarkin an goge masa namban waya. Sun yi faɗa an goge namban wayansa. To wannan yana nufin cewa za a saɓa masa alƙawari. In kuma wata ce ya shirin aure, to mai yiwuwa ƙila yaudaransa za ta yi ta fasa aurensa. To akwai kuma ɓangaren business. Akwai mai suna Ja'far da yake so ya mu'amala na harkan kuɗi da mai suna Jamilu. Shi ne ya ce ya yanayin sirrin ruhinsa yake na ɓangaren buɗi. Gaskiya wannan sabga a yi ta in dai kuna neman shahara ne da dukiya a cikin sabgan da ci gaba, ku yi sabgan. Yawwa, abu ɗaya ne kawai za ku kula da shi, amanan juna. Yawwa, akwai wanda za ka ga yana mu'amala da yaron gidansa, yana ta kashe kuɗi yaron gidan, yana ta ɓannan kuɗi, amma kuma ana samun kuɗi. Yana rabuwa da shi sai ga sabgan ta tsaya. To gara ma ya rabu da shi ya dinga ɗan masa nasiha, ko da zai samu kuɗin kuma za a tara. Akwai irin wa'innan. To amma dai amanan shi ne abin da aka fi buƙata. To sai ɓangaren haihuwa, akwai mai suna Muhammad da aka masa haihuwan ɗa namiji, yana so ya san wane suna ne ya kamata idan ya sa za a samu ɗaukaka ta ɗaukaka da harkoki da ci gaba daga shi har yaron, ɓangaren sirrin ruhi. To Malam Muhammad, ka sa mai suna Husaini. Insha Allahu za a samu buɗi da ɗaukaka. Kuma muna sanar da ku masu buƙatar binciken rayuwa da na tafin hannu, a bincike kuna so ku gane mai damuwanku ko jinya ne kasa gane kanta, to in Allah da za ku iya turo da tafin hannunku ta WhatsApp a muku binciken rayuwa. In jinya ce za a bincika a gane shin binciken asibiti ne maganin ko na gargajiya ne. Inda magungunan za mu ba ku, tunda muna ba da kowane kalan magani, ɓangaren sikila, basir, ulcer, sanyi, da duk wata cuta har da mai karya garkuwar jiki wato HIV, in dai bata daɗe ba in Allah da za a warke. Da duk abin da ka sani na taimako muna ba da magunguna da yardan Allah. Duk matsalar da take damun ka za ka iya tuntuɓar mu, akwai magunguna. Sannan muna zobe na burji don samun ɗaukaka da zobe na kadimi. In Allah da wanda in kana amfani da su za ka samu ɗaukaka da shahara akan harkokinka. Wassalamu alaikum warahmatullah.